Dama tun lokacin da gwamnatocin jihohin Katsina da Zamfara suka kaddamar da jami'an tsaro da za su kare yankunan jihohin nasu, aka yi hasashen 'yan bindiga za su matsa zuwa jihohin da ke kusa da su da ba a kai ga samar da jami'an ba, su riƙa yin aika-aikar su. Sai ga shi jiya Lahadi da Maraice an samu labarin tawagar 'yan bindiga sun tunkaro yankunan Isa da ke gabacin Sokoto. Dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Isa, Honorable Habibu Halilu Modaci, ya ce bayanai sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun taso ne tun daga Katsina.
Su da tawagar su sosai suka biyo wasu wurare na karamar hukumar mulki ta Isa, sun ka shigo zuwa a Turba. To nan ne suka haɗu da jami'an tsaronmu waɗanda annan a garin Turba, suka yi ɗauki ba daɗi, inda babu shakka an fatattake su, kuma su ma sun sami nasarar halbe wata mota ta mutane jami'an tsaro, wanda wannan shi ya gurgunta aikin jami'an tsaro nan take, kuma sun kai masu lahani, sun ka jima jami'an tsaro kusan guda biyar, wasu suna asibiti. Wannan abu ya faru misalin ƙarfe 5 na marece zuwa ƙarfe 7 zuwa har 8 na dare, wanda abin ya yi muni ƙwarai da gaske.
Na zanta da wani mutumin Isa wanda shi ma tabbatar min da aukuwar lamarin.
Da suka kwakwanta bakin gulbi shine sai suka tura kamar mashin uku, sai suka je bakin garin Turba suka yi harbi. Sai kaga ai sun yi tsokana kenan kawai, sai yan banga su kuma suka ɗauko motar su da mashina suka gangaro suka biyo su. Bewar da suka yi mun sun shigo cikin garin Makwaruwa, akai a shiga garin bakin gulbi, ashe suna nan sun kwakwanta gurin, kawai sai dai wuta in gaya maka. Direban ma da ya ja Hilux din yana zuwa kawai aka rufe shi da harbi, ƙarshe haka ya afka cikin su din. Wallahi gaskiya dai fafata ta yi zafi tsakanin su, kuma an kashi yan ta'adda sosai indan kashi, amma gaskiya an rasa jami'an tsaro na Civilian JTF, gaskiya su ma kama an kashi adadin su ya kai guda uku ko huɗu haka.
To jama'a, ku ci gaba da kasancewa da channel ɗin mai suna Hausa News TV domin samun labarai da zarar mun ɗora.